بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, malamin da yake mana bahasi a cikin shiri ɗin a ƙarƙashin maudu'i da yake magana akan zagi a mahangar musulunci. Kuma yanzu haka muna tare da malam, da fatan masu kallon masu girma za su kasance tare da mu. Karmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Jamilu.
To alhamdulillah, karmakalla, kusan duba da cewa an ɗau tsawon lokaci ana ta bahasi akan wannan maudu'i, za mu so ya zama a wannan zama inda dama a mana khulasa na abubuwan da suka gabata, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawunanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Amin.
A wannan maudu'u nan mai suna wato zagi a mahanga ta musulunci, kamar yadda kuka faɗa a cikin yanzu muƙaddimar ku ko kuma shimfiɗa, cewa babu ko shakka mun ɗauki tsawon lokaci muna wato bahasi ko kuma bincike game da ainihin wannan maudu'u, kuma la shakka wala raiba masu kallon mu ko kuma masu bibiya za su ga cewa lalle mun taɓo wato ɓangarori ko kuma janibobi daban-daban na abin da ya shafi ainihin shi wannan wato maudu'u. Mun yi maganganu masu yawan gaske a abin da ya shafi wato shi ainihin zagi, tun daga wato ta'arifinsa da muka fara akan me wato ake nufi ma da ainihin shi wato zagi din a harshen Larabawa, sannan kuma muka zo a istilahi na wato ilimi muka ga cewa menene ainihin shi abin da wato zagin yake ba da ma'ana a kai. Mun faɗa a can, duk da yake ba zan iya wato kawo komai da komai ba na cewa duk abin da na faɗa a cikin zamamakin da suka gabata sai na kawo shi a wannan zama ɗin. Kasantuwar kun ce wato khulasa, wato takaitaccen abin da wato ya gabata, babu ko shakka ita khulasa takan tunasar da shi wanda zai saurara ita khulasa ɗin, ko kuma idan rubutu ne in ya karanta zai iya ɗaukan wato ainihin madaran abin da aka yi wato bayani a kansa kenan a dunkule. Amma tafasil ko kuma wato tahalili na buƙatar mutum sai ya koma wato ainihin duk abubuwan da aka tattauna akai a cikin zamamaki da suka gabata. Mun yi bayani akan ainihin wato abin da ya shafi da farko me ake nufi da zagi a harshen Larabci. Mun faɗa me ake nufi, sannan kuma muka ce me bambanci tsakanin zagi da la'ana da kuma shammata, yani alfarku baina sabbi wa shatmi wal la'an. Muka ce da yawa daga cikin wato ma'abuta bahasi sukan wato kasa rarrabe ainihin su waɗannan kalmomi ɗin guda uku.
Bai kamata ba a ce misali kamar wanda yake wato ɗalibi, musamman wanda yake a fage na abin da ya shafi bincike ko kuma karatu, to akwai buƙatar ya wato zara dantse don ganin cewa ya kawo bambanci tsakanin su, dan ba kowanne ɗaya daga cikin wato kalmomi ɗin haƙƙin su a ilmance. Alhamdulillah wa shukur wala fakhar aidan, mun yi ƙoƙarin ganin cewa mun kawo wato ainihin abin da ya shafi wato bambanci a tsakanin su gwargwadon abin da su malamai suka yi ishara akai, kuma mun kawo mana.
Na'am.
Cewa menene zagi, menene kuma wato tsinuwa, me ake nufi kuma da shammata, kowanne ga abin da yake nufi akai. A baya nan muka ce mu bahasin ba muna bahasin akan abin da shafi wato ita ainihin kanta tsinuwa din. An lura ko? Saboda tsinuwa wannan mafrugun ne anha, ko in ce anhu, saboda me? Saboda already Alqur'ani ya riga yayi mana bayani akan wato tsinannu tun daga wato wajen musulunci har zuwa wato da'ira ta ainihin shi musulunci. Wajen musulunci kamar wato kafarai waɗanda suke nuna wato adawa da Allah subhanahu wata'ala, an nuna wato la'anan su. Aka dawo cikin wato itar ko kuma wato kadir na musulunci, aga cewa wato akwai waɗanda suke munafukai, akwai wato fasikai, akwai maƙaryata, akwai gasunan musulmi ne amma kuma Allah an ce su.
Haka yake.
Waɗanda ba su yi wato hukunci da Alkur'ani ba da abin da aka saukar, an ce musu fasikai, an ce musu azzalimai da sauransu. Kaga wannan duk wato abin da Alkur'ani ya bayyana ne. Sannan muka yi bayani akan ainihin cewa wato menene ake nufi da zagi, muka cewa kuma shi zagin nan ma da ake magana da muke wato maudu a kansa, muka ce Alkur'ani babu inda wata aya ta Alkur'ani ta zo ta yi mana wato umarni ta ce wato ku tashi da ainihin wato abin da ya shafi shi zagi, balantana ma har mu ɗauke shi wani abin ko ado ko abin koyi, wal iyaz billah.
Mm.
Balma Alkur'ani hani yayi akan zagi. An lura ko?
Sosan gaske, balantana wata wato mazhaba ta riƙo da shi ko wata makaranta ta riƙo da shi kuma a ce a cikin wato musulunci.
Ya hana. Jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khairan.
Mm.
Balantana a samu wata makaranta ko mazhaba kamar da kuka faɗa a ta yi riko da abin da wato shi Alkur'ani ya faɗa. Shi Alkur'ani ma hani yayi akai cewa kada ku zamanto wato masu zagi.
Mm.
Saboda in ku zamanto masu zagi, to waɗanda kuke zaga za su dawo suna zagin wato abin da kuka yi imani da shi, wanda kuke wato shine a matsayin wato abin bautan ku. A nan muka yi bayani muka ce to wannan maudu'in namu zai wato mayar da hankali ne akan ainihin shi wato zagi din, amma a mahanga ta musulunci. Muka kawo wato bambanci a tsakanin waɗannan kalmomi, muka cewa me ake nufi da zagin nan akai, kuma wanda muka yi ƙoƙarin ganin cewa ko a Hausance akwai bambanci tsakanin zagi da wato tsinuwa da la'ana, akwai bambanci ko a Hausance da shammata.
Mm. Sosai, sosai. Mm.
An lura ko? Muka kawo bambanci wanda kuma malaman lugha suka kawo wannan da kuma malaman istilahi. So mu bahasin mu sai zamanto ya takaita ne akan ainihin shi wato zagi da mahanga ta musulunci. Sai muka cewa gaba ɗaya bayan mun yi bincike na ilimi na abin da shafi wato istilahi na ilimi, gaba ɗayan makarantu na musulunci abin da suka yi ittifaki a kansa da ma'anan abin da ake nufi da zagi a istilahi shine wato ka aibata mutum da wata kalma wacce wannan kalman ka aibata shi da ita ne da nufin wato tanƙisi, da nufin wato ka aibata shi, tozartarwa, wulaƙanta da ƙasƙantarwa.
Mm. Tozartarwa da kuma ƙasƙantarwa.
Ahsantum.
Mm.
Wannan shine ma'anan zagi. Wannan kuma dukkan ittifaƙin wato me ake cewa malamai makarantu, sawa'un makaranta ce ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ko kuma ta yan uwan mu Ahlus sunna, abin da suka yi ittifaki da zagi shine wato ka aibata mutum da wata kalma ta tozarci, da wata kalma ta abin da ya shafi wato wulakanci, da wata kalma wacce take wato ta abin da ya shafi cin fuska.
Mm. Wato kamar cin fuska. Mm.
Wanda muka ce idan da misali zaka faɗo wata sufa ga wani mutum sai zama tana da wannan siffa ɗin kuma wacce ka aibata shi da ita, to ba za a ce da wannan wato me ake cewa ba zagi ne. Misali yanzu kamar a ce wanan na maƙwabcin ka ɗin nan ya zo misali mai kaza misali kamar kana da maƙwabta da suke ɗayan maƙwabcin naka dogo ne, ɗayan maƙwabcin naka gajere ne misali.
Mhm. Mhm. Mhm.
To sai a ce ai wane maƙwabcinka ya zo, yaron ka ne ke baka labari, sai shi mahaifi ke tambayar yaransa cewa misali wanne daga cikin su, sai yaro ce a wannan gajeren nan. So kaga yanzu shi ya faɗa haka ne saboda me mahaifinsa ya fahimci wanne maƙwabcin ne ya zo a kai misali neman sa, ya siffanta su dan a gane cewa misali wane ne maƙwabci wanne mai siffa kaza shine zo wajena misali, ko kuma ce a wane ne dogo ya zo wajena misali.
Mm. Yana siffantawa ne don a gane da wa ake.
So kaga a nan wurin ya faɗi wata siffa ce da dan a fahimci, littafhim, littawdih, dan shi wanda ake so a isar da saƙon ya fahimci wane ne zo a wajensa misali. A nan kaga ba a cewa ya zo da nufin mi tankisi ko kuma wulakanci ko tuzarci ko abin da ya kama da wannan. Wannan ba a kiran shi da zagi. So bayan mun kawo wannan tahalili da kuma wato iqtibasat da muka yi a cikin wato kalmomi na malamai da kuma ruwayoyi da kuma wato abin da ya shafi maganganu, sai muga cewa abin da ake nufi da zagi shine wato kamar yadda na faɗa, wato ka aibata mutum da kalma ta tozarci. An lura ko? Wanda bisa wannan ta'arifin ne muka ɗora bahasin mu akai.
Haka yake.
Bisa wannan ta'arifin ne wanda dukkan wato makarantu na musulunci suka yi ittifaki a kansa, a kansa ne muka ɗora bahasin mu akai. Wanda muka fara da wato inda halifa na biyu Umar bin Khattab muka faɗa hadisi wanda manzo Allah sanda bai da lafiya ɗin nan ya ce a kawo mana misali takarda. Ya rubuta muku abin rubutu wanda in kuka yi riko da wannan abin rubutu din ba za ku taɓa ɓacewa ba bayan bani har abadan abada.
Ba. Haka yake.
Alƙur'ani da sunna sharifa. Amma nan sai ce mi wa itra, kamar yadda su yan uwa suna suke cewa wa sunna. Amma abin da ruwaya ta zo cewa mi qur'ani wa itra.
Wa itrati.
Ahsantum. A nan wurin sai halifa na
Na biyu kenan.
biyu Umar bin Khattab sai faɗo wata kalma wacce take bata dace da sha'anin ainihin shi Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am, da yawa daga cikin masu tahqiqi sukan yi ƙoƙarin su kawo kalmar cewa ta tabbata a cikin Bukhari ne, amma kalmar da take cikin Sahihul Bukhari daban, kalman da kuma shi ainihin Umar bin Khattab ya faɗa tana cikin wani littafi ɗin ne, kamar irin su misali littafin nan na wato Tabaqat na Ibn Sa'ad.
Tabaqatul Kubra.
Ahsantum, da Ibn Sa'ad. A can ne shi wato kaifa aqul Umar bin Khattab yake cewa da manzon Allah inna rajula madha la yahjur. A can ya faɗo can kalma din cewa wannan mutumin wato zugagi ne na ciyo yake damunsa, kawai ku rabu da shi, ba sai kun kawo wannan ainihin tawada din ba ko kuma takarda din ba ko kuma abin da shi manzo Allah ya nema da cewa a kawo ya rubuta, ba sai kun kawo ba. Hasbuna, sai ce mi?
Kitabul.
Ahsantum, littafin Allah. Haka abin da shi Umar bin Khattab ya faɗa, muka ce wannan bisa abin da malamai na musulunci suka yi ta'arifi akan zagi, to wannan zagi ne. Wannan abin da wato ainihin shi Umar bin Khattab ya faɗa manzan Allah zagi ne, amma me ake cewa a matsayi yake daidai yake da zagi, saboda tanƙisi ne, tozarci ne ga sha'anin ga janabu din Manzo Muhammad dan Abdullah, a ce wato shi yana cikin magagi ko zogi ko rudu na ainihin wato me ake ce mishi ko sambatu na mutuwa.
ko ruɗu ko sambatu ma.
Wannan wato cin zarafi ne ga ainihin janabu din Manzo Muhammad dan Abdullah. Wannan kuma zagi ne wanda muka ce da malamai za su kuma su kalli wannan, to ainihin inda zagi ke ne faru a nan ne.
Kuma ya ishe mu ma dalili in muka fahimci yadda ƙadiyar ta kasance, tunda annabi ya fusata kuma ya kore su.
Jazakumullahu khairan. Nan da karina, wace irin karina? Ahsantum Malam Jamilu. Ga karina nan wadiha. Karina wace iri? Haliya. Idan cikin misali halin abin da ake ne, kuma ko kuma ce mai karina maqamiyya ce, yana cikin bayani amma ga abin da ya faru akai.
Lallai dai kam.
Cewa mi? Cewa ku tashi ku wani wuri, wato wanda yake cewa mi manzo Allah ya fusata, saboda manzo Allah ya ba da umarni cewa misali ku kawo mun takarda. Sai Umar bin Khattab yake cewa a kada ku kawo takardan nan. Wannan na ba da umarni wanda yake shugaban halitta, wanda aka ce abi ayi koyi da shi, wanda shine aka yi wa wahayi din, wanda shi ya zo da saƙon Alkur'ani din, shi yake cewa ku kawo mana kaza. Sai wanda daga cikin sahabbai wanda da kafin zuwa musulunci ba musulmi ba, mai ake cewa yana bautan waɗansu gumaka ne, albarkacin shi manzo din ne zo sai ya shirya, sai ce a kar ku kawo, littafin Allah ya ishe mu. An lura ko? Muka ce to wannan tanƙisi ne, wato wannan tozarci ne shi ga halifa na biyu da ya faɗa wato manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wannan magana din. Ma'ana bai baya da jur'a, wato bai da wannan hurumi din, shi halifa din na biyu bai da wannan hurumi din, kuma bai da wannan cancanta din da ya ga manzon Allah ita ainihin wannan kalma din.
Kuma baya halatta a gaban annabi a jayayya.
Jazakumullahu khaira, ahsantum. An lura ko? So wannan muka fara da shi a matsayin cewa wannan shine tushen zagi a cikin me ake cewa wal iyaz billah, in har da sunan misali wato zagi, to wannan shine zagi ne, wannan shi zagi ne, ba wani tantama, ba wani wanda zai maka kwaskwarima ko ya gyara maka cewa magana ba haka take ba, wannan zagi ne. In dai mutumin zai tsaya faɗi ya yi tahalilin hadisi din, ya yi tahalilin kalman, duk yanda zai iya bata ma'ana akai, to sai ta dawo akan ma'anan zagi.
Ufrud, muƙaddara cewa ma babu wannan kalmar ta inna rajula madha la yahjura. Muƙaddara cewa babu ita. Muƙaddara, balantana kuma akwai ta. Shin manzan Allah ya ce ku bani, ku bani, umarni ne manzan Allah ya bayar, kuma wajibi ne a bi umarnin manzan Allah tilas, ba makawa, dole ne da manzan Allah ya ce ayi to ayi. To sai manzan Allah ya ce ku kawo min takarda da abin rubutu in rubuta muku abin da ba za ku taɓa ɓacewa ba a bayan bani. Sai aka samu wani daga cikin sahabbai na Manzo Muhammad Allah ke cewa a'a, kada ku kawo, ba buƙata, littafin Allah ya ishe mu. Shi wannan tozarci ne shi a karan kankin kasa ko ba tozarci ba ne ba? La shakka wala raiba wannan tozarci ne ga manzon Allah. Ba wani mutum zai ce maka a wannan ba tozarci ba ne ba.
Hatta ko ƙasa muka taho ga duk wani shugaba, ga duk wani mai iko, ko da ko a cikin 'ya'yansa ne, a cikin gidansa, idan ya umarci iyalansa ya ce a kawo min kaza, wani ce a kar a kawo mishi, ko da ko ruwan sha ne.
Jazakumullahu khairan. Ya ce misali ahsantum, ayi kaza, to me yake nufi wannan? Ka gani ko? To kaga wannan tozarci ne. To balantana kuma me maqam, matsayi irin na Manzo Muhammad na Abdullah. So muka ce al'ummar musulmi su koma ma waɗannan hadisai ɗin, kuma suna nan sun tabbata a cikin littattafan musulunci, kuma ba su goguwa, sun riga sun tabbata kuma ingantattun ruwayoyi. Idafatan ila hada muka tafi akan ainihin wato bayanai masu yawan gasken gaske, inda ma muga cewa wato hatta ba wai shi kaɗai ba, shi halifa ɗin na biyu akwai umarni da manzon Allah ya ba wato sahabbai. Daga ciki akwai shi halifa na farko da kuma shi kan kansa ɗin halifa na biyu, cewa ku je ku yi mi tanjizin wato jaish na mi na Usama. Suka ƙi tafiya, suka ce ba za su je ba saboda manzon Allah yana mi yana kwanci bai da lafiya. Ya ce to ai na san ban da lafiya din ne, na ce ku tafi ne. Kuma har manzon Allah ya yi mi ya kawo wata kalmomi cewa wato yake cewa la'ana Allah man takhallafa madha jaisha Usama. Duk wanda ya saba ma wannan wato rundunar ta Usama, wanda samarin ɗan shekara 17, 18, kuma manzo Allah ke cewa da dukkan cikar sahabbai da su bi umarninsa, su je su yi mi su dafa masa a matsayin shine kwamandan yaƙi. Amma suka khalafa, ba su tafi ba. Muka ce shi kuma wannan me za a ce da shi wannan saba umarnin manzan Allah a matsayinsa na sahabbai na Manzo Muhammad na Abdullah, waɗanda ake gansa a matsayin wato al-muhajirun. Mai kallon mu ko kuma mai sauraron karatu me zai ce a nan? Shi ma a nan wurin menene kenan? Suka ce a ba su tafiya ba. Manzo Allah ce ku yi, suka ce a ba su yi ba. Shi wannan me sunansa kenan? Sai suka kawo abin da ake kira da wato kaman me zan ce, kaman wato neman ake cewa neman wani abubuwa, cewa ai manzo Allah bai da lafiya yanzu bai kamata mu tafi, neman uzurruka, bai kamata mu tafi mu bar shi a cikin ainihin wato wannan yanayi.
Neman uzurrurruka.
Bai ce na sani, na san ban da lafiya, amma wancan ne ku tafi, na sani. Bari in tsaya bakin nan wurin, yana da yawa bahasin da muka yi nan. Muka tafi mun gangaro har akan cewa misali kan mawqif matsayana wato uwar mumunai game da ainihin sha'anin halifa na uku Uthman bin Affan. Muka ga yadda wato maganganu a cikin tarihi suka gudana akan me ta faɗa a kansa. Balma maganganu suka tabbata ko kuma suka gabata ko kuma wato bayani ya gabata a kai shine cewa ta rura wutar mai cewa wutar da ake cewa ta a zo a kashewa ainihin shi halifa na uku na al'ummar musulmi. A ina muka tabbatar da wannan? Muka ce littattafan musulunci, me ake cewa littattafan musulunci suka rubuta. Muka ce ga uwar mu ne, ba fa cikin littattafan yan shi'a ba. Maganar da muke magana ba cikin littattafan yan shi'a ba, cikin littattafan yan uwan mu ahli suna. Duk abin da nake kulasa akai a nan na ɗauko kuma na nuna, kuma duniya ta shaida, mala'ikun Allah ta'ala sun shaida, shi kanshi Allah ta'ala ya shaida. An lura ko kyamara ta duniya ta zamani ta shaida cewa duk abin da na ɗauko na kan faɗi wato juzi'i da shafi da kuma ma inda aka buga shi ainihin wannan littafi ɗin, saboda mai buƙata ya koma mai abin da na faɗa a kai da safahan da na faɗa da kuma juzu'in da na faɗa da kuma wato ainihin da aka buga shi wannan littafi ɗin, zai ga wannan bayani ɗin har da ma shekaru da aka buga shi ainihin littafi ɗin.
Haka yake.
Wanda yake tabbatar ma duniya cewa kenan abin ya tabbata, ba kuma cikin littafi kwara ɗaya ba, ba cikin littafi kwara biyu ba, ba cikin littafi misali kwara uku ba, a'a littattafai na musulunci masu yawa waɗanda su ne abin dogaro a yau. Muka koma a cikinsu muka ɗauko duk waɗannan bayanai muka nuna ma duniya cewa ga abin da ke gudana tsakanin sahabbai na Manzo Muhammad na Abdullah. Saboda Allah da Annabi Da wace kuma tuhuma za ku tuhumi shi'anci da 'yan shi'a akan cewa suna zagin sahabbai?
Lallai dai kam.
Muka ce dama ainihin shi mawdu'un namu mun faɗa, muka ce ba ma son ya zama to mun shiga cikin mawdu, amma kasantuwar shiru wala Allah wani zai ga cewa mun yi shiru da yawa. Ana cewa 'yan shi'a suna zagin sahabbai, mun yi shiru shekara da shekaru, masha Allah, tun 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 tuni. An lura ko? Da wannan daman ce ake kwabar da mutane daga bin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Da wannan wato me ake cewa irin wannan shubha din ce cewa kada ku bi waɗannan mutanen saboda suna zagin sahabbai.
Wato shubha. Mm.
Sai muka ce to wai me zai hana a zo a baje abin nan a faifai? Me zai hana a baje shi a teburi, a zo a duba, a bincika, a yi ta wani hausan a yi bincike a gani me ke ciki, me zagin da ake na sahabbai, ina ne zagin yake, ina ainihin zagi yake. Sai muka ce ashe babu wani zagi. Zagin da abin da ake bana ma'ana shine wato ka fito ka ce wane yayi kaza. Misali yanzu kamar abin da muka faɗa cewa wato halifa na biyu ya ce wa manzon Allah kaza, faɗin wannan sai zama to shine zagi. Ce to ai wannan tarihi ne muka ɗauko muka buɗa, muka ce muku shafi, muka ce muku juzi'i, muka ce muku wato littafi kaza, muka ce ga abin da ya ce, muka karanta, muka ce ma har a lokacin muke cewa in akwai kurakurai ko kusakurai a wajen shi abin da muka karanta din, ku zo ku yi mana gyara.
Littafi. Mm.
So ina ya zama to zagi? Ta ina ya zama zagi anan? Wane yayi kaza misali, sai na karanta a cikin littafi na kaza, ina zagi yake a nan wurin? A ga mutumin da ke mai hankali, ina zagi yake? Duk abin da na ɗauko babu, duk istidlalat ɗin da nake yi musamman a wannan fage ɗin, a irin wannan wato maudu'in, ban kawo littafi na shi'anci ba.
Haka yake.
Duk littattafan yan uwanmu ne ahlus sunna, kuma ba na kawo littafi ɗan tagaja tagaja, sai littafi wanda ke ma'arufi na ilimi, wanda duniyar malamai suka tabbatar akan cewa wannan littafi ne na ilimi, ma'abocin shi ma'abocin ilimi ne, sai mu tabbatar wa duniya.
Mm.
So ba mu kawo sai zama to waɗannan abin da muke faɗi sai ake cewa shine zagi. Ashe ka kenan ba ma zagi. Sai muka ce shirin mu ba yana nufin cewa wato me ake cewa fin ƙarfi bane ba. Muka ce akwai daga kafa. Me daga kafan? Zamantakewa da ake yi ta yau da kullum tare da su yan uwan mu ahlus sunna. Akwai girmama juna, akwai ihtirami, saboda me ake cewa da mu da su yan musulmi ne, yan uwan juna ne. Muna kau da kai saboda kau da kan da muke yi, wala Allah ko zai ba su dama su yi wato bahasi a cikin littattafansu su ga abin da muke faɗa akai. Ba wai mun kau da kai bane saboda ba mu da abin faɗa, ko kuma saboda a ba mu da dalili, ko kuma saboda a'a wal iyaz billah me ake cewa ba mu su mu la, wato ihtirami ne, wato baka dama ne, dattako ne, ka koma wa littafinka, uslubi ne, salo ne na in kana da wato me ake cewa tunani mai kyau, ka koma ka ce kai ba Allah yana faɗin kaza, yana ta faɗin kaza, ya kamata in koma in gani.
Wato kyautata alaƙa da kuma ƙoƙarin kiyaye zamantakewa tunda ana tare.
Kyautata alaka, jazakumullahu khairan. Ana tare, mu musulmi ne, a gani ko yaƙi a tsakanin bai kamata ba.
Mm.
In ma za a yaƙi, za a yaƙi ne da asliha ta ilimi, za a yaƙi da takubba na ilimi ne. Hal lura ko kawo dalilin ka in kawo dalilina. To mu wannan shine wazifar mu, kuma shine muke fitowa da shi a cikin littafin Imam Ahlus Sunna, mu nuna mu duniyar ilimi, mu ce ga abin da su suka rubuta akai, kowa ya duba ya gani. Ni abin da ma nake ta yawan nanatawa har nakan ce idan ban fassara ba daidai ba, su da Allah ya samu wanda yake ya iya tafsiri ko ya fassara, zai ya fassara da kyau, da ni da shi sai mu gane, sai mu fahimci me yake so ya faɗa akai, sai a ƙaru ga baki ɗaya.
Sai a ƙaru gaba ɗaya.
Wannan shine hadafin mu.
Mm. In kuma abin da aka wato ko rawaito ɗin ko aka kawo a littafi bai inganta ba, shi ma a zo a yi bayani.
A shi ma zo a bayani, muka ce muna nan da me da siha da wannan sanadin, mun yi darasan sanadi ga malaman da suka yi isbatin cewa sanadin nan ingantacce ne, kuma malaman ku ne, kuma ku ka yarda su suka ce wannan sanadin ingantacce ne. So ni ban ga kuma ake nema gare mu ba har yanzu Malam Jamilu. Wato gaskiya al'amari ba wai ina me ake cewa ina kaifa aqul, ba wai ina tula ma kanmu ƙasa bane ba a matsayin na mabiya makaranta ta Ahlul Bait. A'a, wato kamar uslubin malaman mu ne haka, uslubin su ne cewa kada ku yi magana sai da dalili.
Mm.
La tatakallamu illa bid dalil, kada ku ce komai sai da dalili. Kada ku ja da wani da sunan misali, da sunan misali a tattauna ta karatu ba ku da dalili.
Mm.
Ya zama wanto ko da yaushe sandar ku dalili shi, fitilan ku dalili
Wato kamar dai can ƙaulin aya cewa wala tujadilu illa billati hiya ahsan.
shine hiya ahsan, ahsantum.
Mm.
An gani ko kuma in baka da ilimi sai kai shiru, ka kama bakinka, baka saboda me? Saboda baka da dalili, saboda kada ka faɗi abin da ke ba shi ba misali. So Kaifa aqulu, wato shirin mu ba na nufin cewa ba mu da dalili ba ne, muna da hujjoji ne, muna da dalilai, kuma dalilin nakan ba su wato sufa mai kyau. Nakan ce me ake cewa al'adilla ad-damigha. Al'adillatu ad-damighatu ma'ana mai turmuza hanci, hancin wanda bai da dalili. Allura ko wannan shine, amma ba wai na nufin cewa ba mu da abin da faɗa ba. Kullum kuna ta yekuwa da shela da me ake cewa farfaganda ake cewa ko me kuna ta yi cewa misali yan shi'a suna zagin sahabbai.
Eh.
Sai muka cewa in fa muka zo muka buɗe wannan shafin ko muka buɗe wannan safaha ɗin ko wannan peji ɗin, to babu ko shakka fa za ku ji cewa ashe ba mu kuke zagin ba, ku fa ne kuke zagi, kuma gashi mun fara tsinta kuma a cikin littattafan ku. Sahabi na kafirta sahabi, mun faɗa a nan wurin. Sahabi na zagin sahabi. In ta kama yanzu ma zan sake nuna muku waɗansu wuraren.
Sahabiya na umarni a kashe sahabi.
Sahabiya uwar mumunai tana ba da umarni akan cewa menene ku kashe wane, uqtulu. Muka ce wannan fi'ili na amr. In an kuma a cikin wato me ake cewa bahas na ilmul usul, me yake bayarwa akai a matsayinta na wacce take ɗauka, ake ɗaukar rabin ilimi a wajenta, kamar da ya tabbata a cikin littafin yan uwan Ahlus sunna.
A wajenta.
Yanzu ta fara umarni akan cewa ku kashe wannan.
Kaga
Sai ce mi, ta ce mi na asara, ta ce siffan da ba wani dan shi'an da zo ya faɗo wannan kalma din babu. In ma dan shi'an ya faɗa to ya gani ne shi kuma sai zo ya ƙara ko ya faɗa din, tun da an riga an faɗa sai zo ya faɗa. Na asala ta ce ku kashe wannan tsohon wawa, ko me ake cewa wawan tsoho, wawan tsoho da sauransu. Muka ce in kun koma kalmar ta na asal, abin take ba da ma'ana shine menene? Ash-shaykhu al-ahmaqu, ash-shaykhu al-ahmaq, dattijo amma wawa, ku kashe shi. Bayan nan wurin muƙaddara akan cewa misali ta tsaya akan wannan, ta ce me? Faqad maza kafara.
Kafara.
Ko da ba mu ce faqad kafara din ba, misali kaga ana wurin menene wannan? Zagi ne ko ba zagi ba ne? Tozarci ne ko ba tozarci ba ne ba?
Ai hatta wannan umarni sanda aka yi umarni a kashe wani, ai kaga in ba ya fita daga milla ba a ce aje a kashe shi kai tsaye.
To kun gani Malam Jamilu. To kuma wannan ina tabbata kuma cikin littattafan Imam Ahlus Sunna a nan dai muke ɗauko muka nuna mu duniya. So shi ma wannan zagi muka yi mu, wanda ya rubuta bai yi laifi ba, sai mu da muka gani muka ɗauko muka nuna mu duniya, sai mu muka yi laifi, mu ne muka yi zagi.
Abin mamaki.
So wannan muka ce wannan shine fasin da muke akai. Al'umma ku koma ma kanku, wannan muna tariya ne, muna yin khulasa ne duk abubuwan da muka faɗa a baya, saboda wala Allah ma wani bai ma taɓa ganin me muke bahasi akai ba. Kuma na ɗauko wannan khulasan ne saboda ina so in shiga cikin wani juzi'i ko wani ɓangare na ainihin shi bahasin namu. Menene wannan ɓangare ɗin?
Haka yake.
Hukunce hukunci, hukunce hukunci, hukuncin wanda ya zagi sahabi. Kuma a cikin littattafan yan uwanku, yan uwan mu Ahlus sunna za mu ɗauko mu kawo wannan. Me hukuncin wanda ya zagi sahabi? Me hukuncin wanda ya kashe sahabi? Me hukuncin wanda ya ƙi sahabi? Me hukuncin wanda ke me ake cewa yake shammatan sahabi? Duk a cikin littattafan kuma mu ɗauko kuma mu kawo hukunce hukuncen, ku gansu kuma a fili, kuma duniya ta gani. Sai kuma kan kuma wani hukuncin akai.
Haka yake.
Za mu je hutu ko?
Alhamdulillah, ina ganin akan kalla ya kamata mu je hutu sosan gaske.
To la ba su insha Allah, in mun dawo sai mu dora.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu saboda hutu da za mu je. In muka dawo za mu koma ga malam. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma ga malam domin ya zama ya ɗora mana cikin wannan khulasa da yake mana ta ainihin wannan maudu'i namu mai magana akan wato zagi a mahangar musulunci. Insha Allah, da fatan masu kallon namu masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen zama ɗin. Akramakallah, mun dawo gare ku.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Jamilu da wannan dama da kuka bamu ta tafiya hutu na rabin lokaci.
Na'am.
So muna bayani ne kan ainihin irin abubuwan da suka gudana a tsakanin ainihin sahabbai na Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sawa'un su waɗannan wato sahabban nan maza ne ko kuma mata ne, ko kuma a tsakanin maza da maza ne ko kuma tsakanin maza da mata ne misali. Abubuwa sun gudana waɗanda tarihi ya riga ya dawwana, wanda muka ce Da muka yi bincike muka gano cewa masu cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, sai muka cewa to ashe ba wai komi ba ne ba zagin da ake cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, face ka ɗauko littafi na 'yan uwan Ahlus sunna ka buɗa ka karanta shafi da juz'i ka ce ga abin da misali sahabi wane ya kaza ya kaza, shine ashe zagi ɗin. To kuma ban taɓa ganin cewa ba a ce irin wannan abin shine wato zagi, bal ma wannan abin da ake kiran shi da wato da suna in sahhat ta'bir shine wato at-ta'lim. At-ta'lim ma mana at-ta'lim wato karantarwa, koyarwa. Kana koyar da waɗanda misali ba su sani ba cewa ga abin da ya gudana a cikin tarihin musulunci, wane ga abin da ya aikata, ga rayuwansa yadda ta kasance, ga abin da ya kasance shi na aikatawa tsakaninsa da wane, ko kuma wance ga abin da ta karanta take yi tsakaninta misali da wane, rayuwansu haka ta gudana.
To a nan ne wasu sukan ce to me fa'ida da ake so a girba a ƙarƙashin wannan?
Jazakumullahu khaira. Wannan tambaya ce mai kyau Malam Jamilu. Akwai fawaid, ba wai fa'ida kwara ɗaya ba. Saboda yanzu misali a matsayinka na wanda kake musulmi, wanda kake da kishin kuma musulunci, kake kuma da wato ƙauna da shauƙi ta Muhammadu Rasulullah, kake da shauƙi na kuma wato abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma, ba za ka so ba a ce waɗanda suka taimaki Manzo Muhammad ɗan Abdullah ɗin nan wato baka tantance su ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Dole ka tantance wanne ne ya kasance tare da Manzo Muhammad ɗan Abdullah har zuwa misali ƙarshen rayuwa ta manzo, bai ma canja ba misali. Wane ne wannan? Dan kai mi? Dan ka ɗora ɗanka, matanka, mahaifanka, abokananka cewa wani ya yi abin kirki, mu ɗauki samfurin rayuwansa mu aikata a rayuwarmu, mu taimaki musulunci. Saboda na karanta a cikin misali tarihin musulunci ga abin da ya ga abin da ya na kirki mai kyau, so akwai buƙatar nema in karanta, me ake cewa mu aikata wannan don mu amfana mu tsira gobe kiyama. Idan kuma misali wani ya aiki wanda yake akasin haka misali mara kyau kenan, to shi ma kana da daman kam a matsayinka na musulmi wanda yake wato mai kishin wato addinin sa, mai son kuma ya tashi tare da Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam gobe kiyama, ka ce kai al'ummata, ya kai misali ɗana, ko ya ke matata, ko ya ku wato mai ake cewa mahaifana, ko abokanaina, ko ƴan uwana, ko almajiraina, ko misali ma mai ake cewa abokan hulɗa ne da kullum, abokan arziki, mu lura mu kiyaye. Na karanta a tarihi kaza da kaza, wane mai suna kaza ya aikata kaza wanda yake ba daidai ba. Akwai buƙatar mu nisanci irin waɗannan siffofin nasa, kada ya zamanto mun faɗa ainihin irin tarkon da ya faɗa akai a matsayin wato abun koyi gare mu.
Kada mu riƙe shi a matsayin ƙuduwa gare mu.
Ya kamata mu nisance shi saboda akwai wanda ya fi shi zama abin ɗaukan koyi misali.
Ta yiwu kuma ma idan muka riƙe shi in ya zama ya saki hanya to kuma ya zama ya kai mu.
To ka gani. To shine abin ma'ana wal iyaz billahi zama kenan duk wanda ya riƙe sa a bisa wannan karkatacciyar hanyar, to la shakka wa zarai mutum zai zamanto ya gina rayuwarsa ne a karkatacciyar hanya. Sai zamanto mutum ya tashi gashi nan dai kawai ma san me aikata ba. Alhali sai kashi lara sai ce to ai me yasa baka bincike ba? Alhali an ba mu hankali. Me ne mu hankali da aka ba mu dan mu tantance gaskiya da abin da yake ba gaskiya ba. Mu tsaya mu yi tadabburi, mu yi tunani, mu ga mu cewa wace hanya kamata mu ɗauka, hanyar mutanen kirki, as-salihuna wa laysa at-talihun. A gani ko?
Haka yake.
So haka ya kamata. To shine amfanin misali karanta tarihi. Misali yanzu me yasa Allah ta'ala kawo misali kisan misali mai ake cewa Fir'aun a cikin Alƙur'ani? Saboda misali wato duk ga irin ayyukansa. Wato idan mutum ya samu kansa a irin wannan matsayin, wato Fir'auna mutum ne wanda yake yayi zalunci, ya kashe misali ‘ya'ya maza, ya yanka su misali, ya raya mata misali, gashi yayi ɗagawa, yayi da'awan allanci, yayi kaza, yayi kaza. So kaga idan muka samu wani mutum mai irin waɗannan siffofi ɗin na Fir'auna, sai mu ce kai wannan fa mutumin yayi kama da Fir'auna, ma'ana ɗabi'unsa, halayyansa, sulukiyat ɗinsa sun yi kama da ainihin ayyukan, sun yi kama da wato ainihin irin na Fir'auna.
Ayyukansa.
Mu yi mi mu nisance sa. An kawo mana misali tarihi na Annabi Ibrahim alaihi salam cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai mu karanta mu yi koyi da irin abin da wato annabin Allah ya yi. Akwai sahabbai na annaba, akwai hawariyun, ga sunan sun aikata kaza, akwai ansaru, ga sunan wurin ansarullah sun yi taimaki wato mai ake cewa annabinsu. To sai mu ɗauki irin misali wannan siffofin ma mu ɗabbaka a rayuwarmu. Idan muka zo a gona ko a gida, tafiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma waɗanda suke tare da shi misali akwai misali sahabbai.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Akwai waɗanda suke misali sun rayu tare da shi. Cikin waɗanda suka rayu tare da shi ɗin nan akwai waɗanda suke misali sun ɗore ba su canja ba. Akwai waɗanda masu tun a rayuwar sama ɗin suka canja. To a matsayin mu na waɗanda muke 'yan baya in mun zo ya kamata mu tantance su wane suka kasance tare da shi har abadan abada suka wato rabota, mu bi su, mu bi rayuwansu, mu zamanto irin su, sai mu tsira, sai mu ɗauki sa matsayin wato madubi abin koyi. Waɗanda kuma suka kauce ko kuma suka cutar da shi ko abin da ya kamata sai mu bar su a matsayin cewa waɗannan bai kamata mu yi koyi da su ba. Misali yake ta kawowa, ya bar mana wasiya cewa ku yi riko da Alƙur'ani da iyalan gidansa. Me zai sa ba mu yi riko da wannan wasiyan ba? Me yasa muka sake ta muka ɗauki wani abin da bai kai wannan muhimmanci ba? Nakan ce idan mamaci zai misali zai bar duniya, yakan kira misali wanda ce zan yi ku fita, har ma cewa ke da waɗansu misali ku fita, zan gaya misali babban ɗana ko abin da ya kamata ka wani abu wanda yake na sirri. To sai zama to wannan manzo Allah bai ma ɓoye ba, wasiya ce. Sai ya ce zan faɗa muku wani abin da ku duk ku tsaya ku ji abin da ke nan wurin, ina da buƙatan kaza da kaza da kaza ne. Saboda me? Saboda kada ruɗu ya biyo baya bayan wafatinsa. Sai ma ya fito da abin a fili
Don kowa ya sani, ya zama hujja ga kowa da kowa.
don kowa ya sani. Amma duk da haka me ya faru? Me ya faru da manzon Allah bayan wafatinsa? Mubasharatan ya bar duniya, kawai abubuwa suka canja. Da ake zancen shi a sunna me ta ina ya samu asali, Malam Jamilu? Ta ina ya samu asali? Tushen rabuwan al'ummar musulmi shi ya taso ne bayan wafatin Manzo Muhammad dan Abdullah.
A mafi ingancin magana kenan.
Shi ne mafi bayan wafatin manzo.
Dan an yi ta ƙoƙarin kakkawo wasu abubuwa ɗin.
Ba zai yi ba ne saboda me? Saboda wato manzo ya wafati, muhajirun da ansar sun tafi akan me ake cewa rigingimin mulki, sun bar ma hatta jussa din manzo tahira,
Subhanallah.
gawarsa mai tsarki. Sun je suna kokowan mulki, suna kokowan shugabanci, wanda ya su suka dinga wato ciwo junansu dun duniya, suka bar manzon Allah. To ina riko da wasiyar manzon Allah, ina wato ihtimami, damuwa da manzon Allah? Yana na cikin littafin tarihi na musulunci. Me yasa ba a fito da wannan ayi bayani akai? Me yasa ba a gaya mana su wane ne?
In kuma akwai wata, me za a kira, in akwai wato wasu abubuwa da za a iya amfana daga wannan ɗin, sai a koyar da mutane.
Babu. Shi yasa mu sahabbai masu tuhuman cewa da yake ba na son shiga cikin kaifa aqul, yani bahasi kamar da shafi wato adalcin sahabbai ko abin da ya kama da wannan, saboda bahasi mai zaman kansa. Mu a wurin mu sahabbai ba mu cewa dukkan sahabbai wal iyaz billah ba na kirki ba ne ba. Asasan ba wani dan shi'a ko marji'uddin na shi'anci ko malamin shi'a bi sura ama da yake faɗa wannan magana din. Wannan ba muƙulan wace ba zai ba a ce dukkan sahabban manzo Allah ba su da kirki. Wannan ba kai adalci ba ka faɗi wannan, ba ka musu adalci ba. Wasu daga cikin sahabbai na Manzo Muhammad na Abdullah la shakka wala raiba su ne suka taimaka ma addinin nan, yawansu. Kaga me muka ce wasu, sai kuma da mu ce wasu daga cikin sahabban manzon Allah kuma me ake cewa ba su ma taimaki manzon Allah ba, ba su ma taimaki addinin nan ba, bal ma sun yi zagon ƙasa. Kuma tarihi ne rubuta, yana nan rubuce. So ban ga abin wani tayar da hankali ba ko jijiyan wuya cewa misali sai an yi kaza, kuma kuka rubuta kuka aje. Wato ni abin da ke ban mamaki, su ƴan uwan mu ahal suna malaman su suka ta saka aji, mu kuma wurin leƙe-leƙe mu muka leƙo muka gani, muka ce me yasa ba a faɗa mutane irin waɗannan abubuwan da suka wakana a cikin musulunci? Me yasa ma har ake ma tuhuman mu da cewa muna zagi? Ashe ma ga abin da ya faru. Me muka yi? Haka kawai dan mun riƙe Ali da Fatima da Hassan da Hussein a matsayin 'ya'yan manzon Allah, a matsayin cewa manzon Allah ce ku riƙe su saboda su suka san Alƙur'ani, su za su iya muku tafsiri mai kyau na Alƙur'ani, ku riƙe su, shi sai ba zama mutum yi laifi. Kawai dan ka ce Fatima sai a ce maka dan Shi'a, in ka ce Ali dan Shi'a, o dama idan ka ce Ali da ka faɗi sunan Ali ce dan Shi'a ne,
Musamman dai mutum ya yawaita maimaitawa, ya yawaita faɗa, to sai ya zama an sa mai ko yana yawan faɗin falalolinsu ko wani abu mai kama da.
shine har ta kai yanzu wai abu yana yawo, muna gani hadda bayan Allah na masu neman abincinsu, me ake cewa yan fim ɗin nan, sai na neman abincin za su rufa ma kansa asiri. An lura ko ana tuhuman su, idan wani ce Ali sai a ce mishi ka gani ko dan Shi'a ne, in wata ta ce a sai da Zahra ta ce mata ai Shi'a ce.
So ba ta da yanci ta ce ɗan shi'a mai ake ta ce Sayyida Zahra, amma tana da yanci in sun ce misali wani babban mawaƙi ba a America ko Ingila sai a taɓa masu, ko a yi musu liking ko a yi musu comment, sannu kun yi ƙoƙari, Allah ya taimake ku. Amma ka ce yar manzan Allah, a shi'a ce wancan fim ɗin, ko a shi wancan ɗan fim ɗin ɗan shi'a ne kawai ya ce Ali ko ya ce Fatima. Wannan ya kamata mu dinga wato koma kwakwalenmu. Amma an faɗi wani shirgegen mashayin giya ko maɓarnaci, har ma sai a dinga maka comment wato ka birge. Wannan fa ake so a juya duniya fa, ƴaƴan manzala a yi musu tawaye, mu kuma ce a dan muna bin su sai a ce maka dan shi'a. Wannan shi ne kawai laifinmu. In mun karanta tarihi a ce kai zagin sahabbai.
Kuma illar inda take sanda aka kira mutum da wannan suka ce mai ɗan shi'a, su a wajensu shine mai zagin sahabbai.
Mai zagin sahabbai shine ma'anar shi'a ai shi nan.
Mm. Amma da a ce an ba ta ma'anar cewa masoyan Ali ko masoyan Ahlul Bait, sun fahimci haka ake nufi.
Ai na taba ganin wannan. So wannan kuma lil asaf shadid, lil asaf shadid, lil asaf, har da wanda za gan shi yayi nadi a kansa da sunan malantaka, in aka ce mishi imana ta'arifin shi'a sai ya ce maka masu zagin sahabbai. A matsayinka na wanda kake malami, wanda ka sa a bayan ilimi ko a bayan ɗalibantaka, alal aƙalli idan baka sani ba sai ka ce ma ɗaliban ku yi haƙuri in je in yi bincike in gano me ma'anan shi'anci sai in zo muku ta'arifi. Amma ba wai kawai dan kana ƙiyayya ba ka rufe idan ka kawai biyu ka ce da an ce shi'a sai ka ce masu zagin sahabbai. Ba wani ta'arifi ta hali na harshen larabci, babu na istilahi, kawai sai ka rufe idan ka ce kawai masu zagin sahabbai shine kawai ta'arifin shi'a.
Wal iyazu billah.
Kuma wanda kake kasa a bayan shi'anci, kuma kana da mutane a gabanka, astaghfirullah, yana yasa a bayan malantaka da mutane a gabansa, kuma suna ce mishi malam, kuma har ma suna mishi kabbara, kuma shine kuduwa, ma'ana shine abin koyi ga al'ummar da suke sauraron sa.
Ya sa a bayan malantaka. Mm.
Kafarta malam, ba haka ya kamata ka na'am, ba haka ya kamata ka jagoranci mutanenka ba, ba haka ya kamata ka jagoranci mabiyanka ba.
Inda ya kaɗa su nan za su kaɗa.
Ya kamata ka tsaya a matsayinka na malami. In baka sani, mu haka muke ɗalibai, haka aka koya mana. In ba ku san abu ba, kada ku saki ku yi magana a kansa. Ce a wani ya haƙuri har in duba in gani, in na gane zan baka amsa, in ban gane ba babu laifi ka jira ka kana iya zuwa ka tambaye wani, sai ka huta ma kanka. So mu sai zama to saboda muna cewa Ali da Fatima da Hassan da Husaini da 'ya'yansu shine kawai laifinmu 'yan shi'a. So ka gaya mana wane ne zai ce gobe kiyama yana son Allah ya ji kansa da rahama kuma ya ce bai san Ali bai san Fatima? Wane ne zai ce gobe yana son tashi tare da manzon Allah kuma ya ce bai san Ali bai san Fatima? To tare da wa za ka tashi? Ka ce kana son manzon Allah kuma baka son Sayyida Zahra? Anya ka ce kana son ka sha ruwan Alkausar amma banda sai baka son Sayyida Zahra? Ba ka san ma a ce a ambaci sunanta wal iyazi billah, ba ka san ma a ce ga mabiyanta a can wurin, ba ka san ma a ce a'a an cutar da ita, duk ba ka san wannan. Amma suka ce kuka zama tare ƙarshen manzon Allah. Malam Jamil, anya wani zai iya yiwa a hankalce manzon Allah ya ce tsoka ta ce bada'atun minni cikin littattafanku, bada'a tsoka ta ce wanda ya cutar da ta cutar da ni. Ka ce kana son aljanna amma ka ce banda Sayyida Zahra. Ka ce kana son manzon Allah, ka ce a ba ka san a ambace ta. Ali kuma cikin littattafan yan uwan ahli sunna qasimun nar wal janna ya tabbata a cikin littattafan ku, a ce Ali ka ce a kai suka ce ka tashi tare manzon Allah amma baka san Ali ko baka san ka ba Ali wal iyaz billah.
Abin dai da mamaki kam.
Anya wannan fa shine laifin shi'anci da yan shi'a. Kada ka kara kada ka rage. So mahallin shahidin mun dawo akan kaifa aqul khulasan mu shine abin da ya wakana a cikin baina sahaba.
Mm.
Idan muka tafi misali mi sai da mi ake mi uwar mumunai ta gaya wa Usmana, muka faɗa cewa ta ce ku kashe wannan tsohon wawa ɗin ko wawan tsoho, ban san wani ta'abiri ba zai zama to adaq, wawan tsoho, tsohon wawa.
Mm. Wawan tsoho ya fi dacewa.
A gani sai ta ce mi, ta ce ku kashe saboda ya kafirta, kuma cikin littafin ku.
Mm.
Muka dawo akan Muawiya, yanda ya yi ta ƙoƙarin ganin cewa mi ya zagi, yana ba da ma umarni ƙarara, umarni yake bayarwa, ba wai wani abun ɓoye ne, umarni da a zagi Ali. Bari ɗan ishara ko da kaɗan ne saboda na'am a haska mana wannan littafin, wallahi zai taimaka mu. Minhaj sunnati annabawiyyati fi naqdi kalam shi'ati al-qadariyyati na Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hanbali wanda yake a Dimashqi.
Wato littafin Ibn Taymiyyah wanda mun faɗe shi tun tuntuni.
Haka yake.
Annashiru Jami'atul Imami Muhammad bin Sa'ud al-Islamiyya, at-taba'atu al-ula, cikin mujalladi na 5, shafi na 42, inda yake faɗin cewa Muawiya ya ba da umarni a cikin littafin juz'i na 5 shafi na 42, Muawiya ya ba da umarni akan cewa a zagi wa? A zagi al-Imam Ali alaihi salam.
Shi da kanshi ya kawo.
Shi da kansa ya ce me? Ya ba da umarni akai. Shi wanda aka umarta sai ce la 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 la, ta yaya ni zan bi umarni naka akan in zagi al-Imam Ali, alhali na ji ga abin da manzo Allah ya faɗa a kansa. Da ma a ce na samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, to ya fi a bani mai ake cewa duniya da abin da ke cikinta, ko kuma ya fi a bani jajayen raƙuma misali a cikin wata ruwaya din. So ka gane umarni bayar akan mi a yi zagi. Ga abin da ke cikin littafi shine Minhajus Sunna. Amma hadithu Sa'adin lamma amarahu Muawiyatu bisabbi fa'aba, faqala ma mana'aka an tasubba Ali ibn Abi Talib? Faqala thalathun qala hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi falan asubbahu li'an yakuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humar shinu an-ni'am.
Mm.
فهذا حديث ماذا شوف؟ فهذا حديث صحيح رواه من؟
Hadithun sahihun Muslimun.
مسلم في صحيحه. Yake cewa amma magana kan abin da shafi wato Sa'ad shine Muawiya umarta. Muawiya umarce cewa me? Ka zagi Ali. Yake cewa lamma amarahu, shuf, lamma amarahu, a lokacin da Muawiya ya ba Sa'ad wato me ake cewa umarni, amarahu ya umarce sa bi maza, bi sabbi maza, bi sabbi Aba Turabin.
Ga kuma waccan ruwaya wadda dole na san dai shi Mu'awiya zai santa.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum.
Man sabba aliyan
Jazakum. Kuma ai mun yi ishara kanta, mun nuna mu duniya.
faqad sabbani.
Wadda sai da Ummu Salama ta kama wannan cewa ta ji manzon Allah ya ce wanda ya zagi Ali ya zagi ne in shi manzon Allah din akai. Ya san da ita, ya sani. Ko ba komai ai ya san Aliyu ma alhaqi,
Mm.
ya san da wannan.
Dole.
Dole ya sani shi Muawiya. Amma me yasa ba umarni a zagi Ali? Wannan shi umarnin da ya bara shi me wannan? Wannan waye zagi a nan wurin?
Wato kai ka ce dai kawai shi Mu'awiya ya riga ya riga ya fahimci cewa lallai addini inda za a yi shi to ga wanda za a bi, to shi da addini yake faɗa gaba ɗaya.
Wankakke ne a wurin ƴan uwan Ahlus sunna. To ya ce ma mana aka me ya hana ka ka zagi wato Ali bin Abi Talib? Sai ya ce mi? Sai ce wane ni in zagi wato me ake cewa wannan bawan Allah wanda na ji abubuwa guda uku da aka faɗa akan sa, manzo Allah kuma ya faɗe su akai. Na farko shi cewa me ake cewa, sai ke cewa falan asubbahu, har abadan abada, har duniya ta nade ni ba zan zagi Ali ba. Na ma zan ce in samu ƙwaya ɗaya daga cikin abubuwan da aka faɗa akai nasa, cewa menene, in na samu ɗaya tilo daga cikin wannan to ya fi abani mai ake cewa jajayen raƙuma. Kar in shiga nesa, kwana-kwanan nan ba tare da jimawa ba a cikin bahasinmu mai Mu'awiya yake gaya wa sahabbai, yake gaya mabiyan da suke mai cewa suke tare da shi sahabbansa, ya ce ai ma na yaƙe ku banda ku yi sallah.
Mm.
Kwana-kwanan nan muke bahasi akai, kuma kan muka nuna mu duniya.
Ƙwarai kuwa.
Sannan muka zo akan ainihin mawqifin shi ainihin Mu'awiya din akan Uthman bin Affan. Ya zo ya mi, ya zo ya yaudare sa da sunan neman jini fansan shi ainihin Usmana.
Mm.
Bayan haka nan kafin in zo nan wurin, shi kan shi Usman bin Affan ai ya aika da neman taimako a wurin uwar mumunai.
Haka yake.
Ta ce a ita ina, ta ce ina ba ruwanta. Ita yanzu ga inda mata yi, ta tafi ina, ta tafi aikin hajji, ba ta da wannan lokaci.
Ta tafi Makka. Mm.
Da waye nemi taimako? Sahabi daga cikin sahabban manzon Allah, sahabi na uku, balma khalifa, ya nemi taimakon uwar mumunai, ta san halin da yake ciki, ga kuma neman ƙoƙon baransa da ya yi aka, wato ya turo ƙoƙon baransa ko ya nemi taimakonsa,
Cewa ta kawo mai ɗauki za a kashe shi.
amma ta ce ita ina. Bayan nan sai shi Mu'awiya kuma ya zo, shi ma ya tura mashi ƙoƙon baransa cewa ka taimake ni ga abin da nake fama a kai. Ya ce ni ba zan ce da yake yana da mi wayo irin nashi na, sai ce a ba zai ce ba zai taimaka ba. Sai ba da mai ake cewa kwamandansa da wani suke tare ce kushe, amma fa ku tsaya a wuri kaza, kada ku saki ku shiga Madina har sai an yi abin da ya kamata a yi.
Mm.
Kuma haka ta kasance, kuma tarihi ya dawwana.
Yana nan rubuce. Kuma in ka ce a yana, sai ce mun nuna, gafata mala, mun nuna, ba ɗaya ba biyu ba. So shi kuma wannan me za ku ce shi ma wannan? Ina zagin da muka yi a nan wurin mu? Ina zagi muka yi malam? A ina muka zagi Malam Jamilu? A ina zagi yake a nan wurin? Faɗin waɗannan kalmomin su shine zagi? Muka zo akan Talha, wanda shine ƙarshen bahasin mu. Ya yi bayani cewa ga haushi mawkifinsa, ya hana a shigarwa da Usman bin Affan ruwa na sha. Ya ce ba wanda ya isa shiga wajensa, babu kuma wanda ya isa misali wanda ke wajensa ya fito, har sai da al'imamu Ali alayhi salam ya yi mi ya fusata akan cewa dan me za a hana, ai mutum ne, dan me za ka hana a kai masa ruwa, ka bari alal aqalli a shiga masa da ruwa mana. Idafatan ila hadha, ai sahabbai suna nan wurin, ba su tashi suka ba da kariya ba akan cewa me yasa za a zo a yi mi wajen kisansa. Suka yi shiru. Ɗaya daga cikin su ma cewa yi mi ka ni fa bari in karasa gaba, ya guda yana a Palestine, ya ce na gudu kawai Palestine, ku kara ku yi ta yi sai abin da sai mun je inda za kaya. Su waɗannan abubuwan me yasa ba ku fitawa a tsakaninku da Allah, ulama waɗanda ake kiranku da malamai? Me yasa? Saboda Allah da manzan Allah, saboda Allah da manzan Allah, me yasa ba ku fitawa ku gaya mutane waɗannan abubuwan? Me yasa kuke saka san rai a cikin addini ne? Dan kada a ce kun zama to 'yan shi'a? Billahi alaikum, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron kwanciyar kabari a matsayinku na malamai. Ku fitar da al'ummanku daga cikin ƙangi na bala'i da musiba, ku ba su ilimi, ku ba su wayarwar ilimi. Kwaɗayi ko me ake cewa son girma ko son shugabanci kada ya hana ku ku ja al'ummanku zuwa shirya. Allah ke ba da shirya, Allah ke azurta bawa. In kun yi, Allah zai azurta ku. In kuka ƙi kuma, arzikin dama na Allah ne.
Haka yake.
Ku ƙi, me ake cewa, ku koma makan ku kiyamul laili, ku ceto da al'ummanku. Ba muna shi an ci ba ne saboda an me ake cewa saboda mun a cikin shi aka haife mu ko mun san al-Imam sani na ido. A bincike ne, bincike ne Malam Jamilu. Ni ɗin nan da asali na ba dan shi'a ba ne ba, batijaniyan mutum ne, batijani ne da yake ban taɓa yin wahabiyanci ba ko kaɗan. Batijaniya ne da carbina da komi a wuya.
Allahu akbar.
Zakiru, in na gaya maka littafan da na karanta, ba na alfahari, ba na alfahari, amma saboda bincike na sa na gano meye wato me ake shi'ancin nan. Duk littafan da ake karanta na muqaddimata mun karanta, irin ka zo su qawaidi, su aharari, su ishmawi, su Izziya, ka zo waƙe irin su Badamasi, har ma muna mishi kirari Badamasi badandama na kabar na ba dan ka iya ba, saboda tsabagen wahalan su Alburda, su ishiriniya, a zo su me ake cewa Askari, ka karanta ma littattafai ne na ilimi ne na me na tijaniyanci wanda muke karanta akan wato me ake cewa akan sufiya. Amma saboda bincike yasa ka gano wasu abubuwa. Ba yana nufin muna abin da gangan ba ne kawai. A matsayinka na ɗalibi ya kamata ko malami ya kamata ka kautar da duk wani san duniyan da zai hana ka nuna ma'luman ka shari'a. Musamman ni ina magana da wanda suke wato iyayen malamai. Ku ji tsoron Allah gobe kiyama. Babu Allah ta'ala ba zai kama bawa ba gobe kiyama matsayin jahili har sai ya kama malamai. Sai ya kama malamai. Me yasa ba ku yi ma'luman ku bayani ba? Me yasa ku gaya musu ba hanyar Ali da Fatima? Me yasa ba ku karanta da su ba itra? Me yasa kun haddace hadisi tun kuna yara? Addibu maza auladakum ala thalathi maza khisalin.
Auladakum. Fisal.
Tun ana karanta me ake cewa arba'una hadisi ake me ake cewa ake koya mana wannan hadisan.
Wannan haka yake.
Malam Jamilu.
Karamakallah, ina ganin za mu ba ku dama ku ƙara hutawa kaɗan.
Sau kenan yanzu abin da muke magana akai shine ba mu kammala bahasin mu bana abin da ya shafi wato zagi a mahanga ta musulunci. Mun ɗauko wannan khulasa ɗin ne ko kuma wannan wato mai ake takaitaccen bayani saboda muna so mu shiga cikin hukunci. Hukuncin wanda ya zagi sahabi mai hukuncinsa, wanda ya ƙi sahabi mai hukuncinsa, wanda ya shammaci sahabi mai hukuncinsa, to ma wanda ya kashe sahabi mai hukuncinsa, wanda ya kafirta sahabi mai hukuncinsa. Kuma a cikin littattafanku za mu ɗauko hukuncin nuna muku mu gani. Insha Allahu lazim.
Alhamdulillah.
Afwan.
Shukran.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu karo na biyu. In muka dawo lokacin naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa.
Kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokaci naku ne, don haka muna maraba daga gare ku kenan, mu ji daga gare ku albarkacin bakunan ku. Kamar akwai, to yanzu ma ana gama muna tare da bako akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum, Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan, mune muku maraba da fatan an wuni lafiya.
Muna lafiya, muna gaishe da malam ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Yan Jafariya kuma wa gaishe da malam ƙwarai da gaske.
To masha Allah, muna godiya sosai.
To madalla.
Allah ta'ala ya saka da alheri, ya bar zumunci.
Salamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To madalla, Malam Alhassan Hassan kenan daga Ghana, muna muku ba godiya sosan gaske. Allah saka da alheri.
Amin, amin ya Allah.
To akwai wannan Malam Mustapha Bukar Gashuwa yake cewa ina gaida mai gabatarwa tare da Sheikh Muhammad Ali, Allah ya saka muku da alheri. To Malam Mustapha, muna godiya kai ma da saƙonka.
Amin ya Allah. Muna godiya sosai Malam Mustapha.
Na'am. To ina ganin bayan shi akwai waɗanda sun turo amma suna neman a saka su cikin group ne na wannan gidan TV.
To masha Allah.
Ina ganin ba buƙata a karanta tunda akwai masu bibiya. Ina ganin akan kalla kafin mu ji baƙi daga cikin baƙin namu masu girma, zan dawo gare ku.
Na'am, taujihi na har yanzu shine akan ainihin dai su ulama, wato malamai kenan, waɗanda suka ɗauki riguna na malantaka suka yafa wa kansu cewa sun zama malamai. To su san fa irin ko da sun sani, amma su san wato wani nauyi ne yake akan wuyayensu, ko ba komai al'umma tana bin su. Al'umma takan zauna ta kalmashe kafafuwanta, ta zauna ta daga kai ta saurare su. To ya kamata su tsaya su faɗi abin da yake shine daidai, su fitar da mutane daga cikin abin da yake shine wato ba daidai ba zuwa ga abin da yake daidai. Kada su sa son rai kamar yadda muka sha bayani, su fito su faɗa mutane cewa su wane ne Ahlul Bait ɗin alaihimus salam, da manzon Allah yake cewa na bar muku alqur'ani da su, in kuka yi riko da su ba za ku taɓa mai ake cewa ɓata ba a bayana.
Muna tare da baƙo yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mai magana Abubakar Habibu Haruna Kabara.
To Malam Aminu Abubakar.
Hello?
Na'am, bismillah Malam Amin. To ga dukkan alamu an samu tangarɗa, kamar shi baya jin mu daga can ɓangaren shi. Muna godiya sosan gaske da fatan za a sake nema. Na'am.
So Na'am, afwan.
To yanzu haka dai akwai bako ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa wannan bako ɗin, da fatan masu kallon namu masu girma za su sake nema a kafin dai ya zama mun karkare shi wannan zama ɗin. Akan makalla na dawo gare ka.
To malam, muna godiya sosai. Abinda dai muke cewa shine har yanzu Malamai na'am, to da yake filin su ne labas.
To sai dai a haƙuri. Ka san yadda za ka wani kiran ya shigo. Haka yake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Jamilu Yusuf.
To Alhaji Habu Talatan Mafara, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau wallahi, ina gaida Malam Muhammad Ali.
To muna godiya sosai Alhaji Habu.
To madalla, malam yana ji yana kuma godiya.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi da sada zumunci da kuke ta yi.
Lalle muna godiya sosai, Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin ya Allah, tare da ku insha Allah.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa malam, muna godiya sosai.
Amin. Amin, amin ya Allah.
Kuma a yi haƙuri, ina so in shaida ma malam da Malam Jamilu da ƴan uwa masu kallo, har yau dai na samu baiwar ya mace mai munatu an haihuwa mai ita malam, ina godiya sosai.
To masha Allah, masha Allah, muna murna, Allah ɗaya ba.
To masha Allah ta'ala shi raya akan tafarki na Ahlul Bait alaihimus salam.
Allah ya raya, Allah ɗaya ba.
Muna roƙon malam ya mana addu'a da sauran ƴan uwa irin su ƴan uwa na Jafariya Group na Ghana na Alhassan Hassan Ghana, ina bara addu'a sosai malam, ina godiya.
To Allah Ubangiji ya sa suna jin ku, Allah ya sa yadda.
To Allah sarki, Allah ya raya, Allah ta'ala ya mata albarka.
Amin malam, Allah shi haska zukatan ƴan uwa musulmi duk duniya da ƴan uwa mu Ahlus sunna da mu, Allah shi haskaka mu da wannan hasken gina annabi.
Allah ya mata albarka, Allah shi ɗayyaba insha Allah.
Ina godiya malam, tashi lafiya, Allah saka da alheri.
Amin ya Allah.
To masha Allah, muna godiya sosan gaske, mu ma mun gode kuma da fatan Allah ya ɗayyaba abin da aka samu madalla.
Mun gode sosai, ahsantum. Allah shi albarka insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Ya na barka da haka.
A'a, to Malam Kabiru ana haka, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah. In sa'a ta'abir wani na jarumi na sai Muhammad Ali kai na bisa wuya a bisa girmamawa.
To masha Allah. Malam Kabiru, ai mu ma kawunan mu suna bisa wuya ne, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To insha Allah.
Muna godiya.
Malam Aliyu dai kamar na kamar na kamar kana mura.
Eh, haka dai ne sosai, muna dan fama da mura haka insha Allah. Amma dai da sauƙi sosai.
To Allah ta'ala ya Allah ta'ala ya Allah ta'ala ya zama kafara.
Amin. Amin ya Allah, amin ya Allah, muna godiya sosai.
Amin, amin ya rab.
To ba yana matakin farko abin da ke so in yi magana kai shi ne. Su malamai gaskiya suna suka tara. A kullum ana cewa za ka ji cewa malamai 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 ulama, ana cewa malamai ma mara da annabawa. To gaskiya dai in an biyo wani ɓangaren fa wallahi ba magada annabawa ba ne fa.
To, na'am.
Magada wani al'amari ne wanda ba mu cika san muna kiran wannan sunan ba gaskiya. Wasu cikin annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam sun yi ba su sun jujjuya al'amura kullum kullum karatun shi ne sahabbai sahabbai sahabbai. Wasu suna annabi bari ba a isar ba, amma an ba an ce sahabbai sun ce kaza, su ne kaza, su ne kaza. To malamai su ji tsoron Allah, su san cewa akwai barzahu kafin a yi kiyama.
Na'am.
Kowa kuma zai amsa slogan ɗin da ya ambata a duniyarsa.
Haka yake.
Wannan shi ne. Allah ta'ala ya ba malamai ikon gyara kurakuransu.
Wannan gaskiya ne. Amin, muna godiya. Ahsantum.
Amin.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Malam Kabiru a nan haka.
To masha Allah, muna godiya sosan gaske Malam Kabiru ana haka. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Amin, amin ya Allah.
Na'am. To idan ba mu da baƙo zan koma ga malam kenan. Akramakallah, bismillah.
To masha Allah. To dai abin da muke tattaunawa shine kuma yanzu abin da shi wannan bawan Allah ya kira cewa dai malamai su san wazifan da ta hawa a kansu, su sauke ita wannan wazifa, su ja mutane zuwa ga abin da yake hanya madaidaiciya, zuwa wato mai ake cewa haske na Ahlul Bait alaihimus salam. Faɗin cewa suna son Ali da Fatima haka kawai a fatan baki amma ba sa bin karantarwarsu, to fa su san da sanin cewa ba su bi ita ainihin wannan wasiya ba ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Sannan kuma a wannan bahasi da muke yi duk muna ƙoƙarin ganin cewa sai fa mun fito da abin da ake wato cewa misali ko 'yan shi'a suna zagin sahabbai ko abin da ya kamata. Muna son fito da komai har da hukunce hukuncen da muka ce za mu wato yi bayani akan su. Ku ga to wane ne zagi sahabi? Wanda ya zagi sahabi ne yanzu dai kun ga wasu daga ciki, in zagin ne kenan kun ga wasu. To me hukuncin sa a nan gaba kuma shine za mu zo mu yi bayani. Misali yanzu can mun ga sahabbai, wancan sahabi ya ce a kashe wani misali, ko ya ce wani kafiri ne, ko sahabi ya misali ta ce a kashe wani misali wani kafiri ne. To yanzu me hukuncin su a cikin littattafan ku da kuka rubuta, a fatawoyin da kuka bayar, me hukuncin su? Wanda muke son mu tabbatar da duniya, su kuma masu wato sa hankali da wa'ayi da basira da wato hangen nesa da kuma tadabburi da kuma neman shiriya, za su ce to lalle wannan al'amari fa akwai abin dubawa a ciki. Wannan al'amari ya cancanta da a tsaya a duba, kada mutum ya yi asaran duniyansa a waɗansu 'yan shekaru waɗanda suke wato ba su takara su karya ba, ya shagaltu sosai, amma ɓangaren abin da ya shafi wasiyar manzon Allah ya yi wasa, asasan ya barta. Inni tarikun fikum athqalain, Kitabullah wa itra, kitabullah wa itra.
Haka.
Amma sai aka zo aka juya abin, aka ce kitabullah wa madha wa sunnati.
Wasunnati.
Sannan bayan nan kuma sai aka ce a'a, yanzu in ka ce kana bin Ahlul Bait, kana zagin sahabbai, kai dan shi'a ne. In ka ce sahabi kaza ya kaza, kana zagin sahabbai. So saboda Allah da Annabi, ku ba ku ce ba ku ɗauki wasiyar manzon Allah ba, kuma in an zo an faɗi tarihin waɗansu waɗanda iyayen gidanku wato malamanku suka rubuta, kuma ku ce an yi zagi. To me kuke so mu yi ne? Me kuke so mu yi?
Subhanallah.
Mu yi shiru? Wal iyaz billah, kada mu bi makaranta ta Ahlul Bait, kuma kada mu faɗi abin da ke cikin littattafan ku.
Mukan faɗi ne saboda wato yanke uzuri, saboda wato mai rabon shirya ya shirya, saboda in an ji gobe kiyama muna kyakkyawan zaton cewa Allah ta'ala ba zai tuhume ba cewa ban faɗa ba. Mun faɗa bakin ɗan abin da wato muka gurguro daga malamai, mun zo mun faɗa muku ga abin nan cikin gidanku yake, ba cikin wato gidanku yake, muka leƙa muka ɗauko muka rubuta. So saboda Allah da Annabi, in dai ba kuna so ya zama to kaman wato irin mutumin da yake yana so ka mishi tuba, ka yi ka ɗauko sai ka saka masa a baki, ai har a baki ma mun saka muku.
Lallai dai kam.
Mun ba ku shafi, mun baka littafi, mun baka juz'i, mun baka inda aka buga, mun ba so me kake so kuma yi maka kai?
ka ba shi littafi, An kuma haska maka.
Kuma mun haska, ka gani, ka karanta da kanka.
In ka buƙaci duba a laburare ba za a rasa ba.
Yana nan. So me kuke so me muku? Kuma shi ma wannan zagi ne saboda Allah da Annabi, wannan zagi ne. Masu rubutu ba su zama masu laifi ba, ba zama to masu zagi ba, sai mu da mu ɗauko mu karanta mu ne masu zagi. Wannan shine adalci dama. Wannan shine wato abin da ake cewa wato ma ake cewa shi an ci masu zagin sahabbai. Anya mu tsaya mu rufa mu kanmu asiri da mu da ku, mu bi wasiyan manzon Allah, mu bi sahabban da suka bi manzon Allah, kada mu bi kuma sahabban da suka saba manzon Allah. Wannan shine mafita khalas. Kar mu tsaya mana yaudaran kanmu ko muna yaudaran mabiyanmu. Ni musamman mabiya wanda suke wato akwai tausayi, wanda ki bai sani ba shi bai sani ba, kuma ya ɗauko mu'taqad ɗinsa ya baka, ya cika jagorance ni. Bai kamata ka yi mishi khiyana ba, ka ha'ince sa a cikin jagoranci. Ya kamata wato ka nuna masa abin da yake daidai.
Lallai dai kam.
Zagin sahabbai ba mu muke zagin sahabbai ba.
To yanzu haka muna da bako a layi.
Ba mu muke zagin sahabbai ba.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, mune muku maraba, bismillah.
Yawa, Muhammad ne ke kira daga Abuja.
To malam daga Abuja.
Malam Muhammad.
Na'am, na'am.
Malam Muhammad, na Malam Muhammad, bismillah Malam Muhammad.
Yawa, a farko dai ina gaishe da malami na Sheikh
To masha Allah, muna godiya
To madalla.
Muhammad Ali.
sosai, muna godiya sosai Malam Muhammad.
To madalla, malam yana jin saƙon gaisuwa.
Yawa, to kuma ina gaida mai gabatarwa.
Muna godiya sosai. Malam Jamilu, to masha Allah.
Muna godiya sosai gaske Malam Muhammad.
Yawa. Wato ni nawa a tunani na a batun maganan mutane mu 'yan Afirka. Wato ina gani wato matsalar da muka samu, mu ba ma ɗaukan tarihi da muhimmanci. Domin in ka lura, misali ko a gida ma yanzu, misali in ka ɗauki hoto tun kana yaro, sai ka ajiye, aka ajiye wannan hoton.
No.
Kaga idan ka zo ka girma ka kai shekara kamar 40 ko 30 ko 50, in ka ɗauki hoton ka tuna ka duba, za ka yi tunani ka ce a'a, lokaci kaza ga, sai ka ga kana ta tunanin abin da ya faru a lokaci kaza nan da ka ɗauki hoto kaza ɗin.
Sosai.
To wannan hoton idan aka ɗauke ka hoto tun kana ƙaramin, in ba iyayenka ne suka ajiye ta ba, to insha Allah hoton nan bata za ta yi, ta bata kuma ta bata ne ga baki ɗaya.
Haka.
Wannan gaskiya.
Yanzu misali in ba fitowan Allah ya rufe asiri wannan Alwilaya mai albarkan da ta fito ba, sai ka raba kashi musamman Najeriya, daga Najeriya har shiga Nijar da baki ɗaya, sai da ƙyar za ka samu mutum ɗaya wanda ya san tarihin Shehu Usman Ɗanfodiyo.
Haka.
Amma kuma gashi kullum kuma yana zuwa Sokoto, ya san gashi ga mubarinsa, ga kaza ga kaza ga kaza, sai dai sarakunan ne kawai sai ka ji an zo na ana baka labarin da ba shi ba.
Haka.
Sai yanzu da Alwilaya ya fito ne, akwai malamin na Almaki yake ba da labarin yadda a Shehu Usman Ɗan Fodiyo littattafinsa da su menene, yanzu mutane suka gane. Mu matsalar mu malamai dole ne a sha wahala.
Wato Sheikh Ammar Almaki, Haka ne.
Dole a wahala, dole a wahala akan Afirka, kuma Allah Ubangiji zai ba da ladan wannan wahalan da aka sha.
Wannan gaskiya.
Insha Allah.
Amma gaskiya muna da matsala tarihin nan, muna mu gaskiya Afirka ba sa riƙe tarihi, shi yasa muke ake wahala kansu, shi yasa Wahabiyawa suka gane, sun gane mu 'yan Afirka ba su da tarihi, saboda haka sun shige su.
Gaskiya ne.
Shi kawai mutumin Afirka ka masa yanzu yanzu ya duba, ya yadda bai tsaya ya bincika ba.
Matsalar da muke ciki kenan.
Wannan gaskiya.
Sai dai in Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya so mu da shiriya, sai ka ga ana ganewa a hankali a hankali. Amma wallahi tallahi rashin muhimmantar da tarihi shi ya jawo muka shiga cikin masifan da muke ciki yanzu.
Wannan haka yake.
Ba mu san menene ma batun maganan annabi da iyalan gidansa ba. Kawai muna karatu ne daga farko rufin jai'a aba ta fa mun gama shi shikenan, mu sauke Qur'ani, mu tsaya muna karanta kawaidi alali asbabi, shikenan a bar mu yi sallah. To wahabiya sun gane wannan, shi yasa suka shige mu sosai, suka yi nasara. To amma Allah Ubangiji ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu gane.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka da alheri, kuma Allah Ubangiji ya kara buɗa ƙirji, kuma Allah ya gyara al'amuran da muke ciki.
Muna godiya sosai.
Amin. Amin, muna godiya Muna godiya su alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad.
Muna godiya sosan gaske Malam Muhammad daga Abuja. Allah ya saka da alheri, mun gode sosan gaske. Ina ganin akan kalla ana gaya mun kuma dai muna da baƙo yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, yana barka da ni Kabiru ne dawo.
To Malam Kabiru, ka dawo kenan, to mune muku maraba. Na'am.
A kan maganar da ake yi haka.
Na'am.
Jiya da dare na je aiki wani shago haka, sai na samu shi ne shagon da ke matashi ne ya sa karatu haka. Sai na ji a cikin karatu, sai wani malamin izala ko lafiya ya sa wahabiya sa, sai yake sai wani aya yana cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wallazina ma'ahu ashiddau al kuffari zuwa a cikin aya. Wai sai ke fassara wannan ayan da cewa wai wannan magana ana yi wa ana ishara ga sahabbai ne cewa wasu ashiddau al kuffari wa akan ka wa hama'u bainan wasu rahaman akan kafirai. Ka ji fa ayan da Allah ta'ala ya sauka
Rahama akan
wai su sai ake fassara shi akan
Ruhama bainahum ɗin ya ce mene? Ruhama bainahum.
Wai rahama bainahum, sai ke fassara wannan ayan, ayar ba ta sauka akan annabi ne. Amma wasu sai ke fassara wannan ayan akan sahabbai.
Na'am.
Sai nake cewa matashin nan, yanzu wannan ayan da aka janyo akan wa ake fassara ta? Sai ta akan sahabbai. Ne ce ayar ta sauka akan sahabbai. Ya shi ne to gaskiya kamata mu koma makaranta, mu ta matasa mu koma makaranta. Ana janyo aya sai a fassara ta a mata faratin da fenti ana tura kun kasa gane da ake magana a kai. Sai to lallai matasan mu sai bacci da yawa, wallahi kuma billahi malaman nan suna wasa da kwakwalwar ku da yawa.
Subhanallah.
Sai ce a to da mu wani ayan ba tana magana a kansa a kan sahabbai ne, a kan annabi aka lokacin a kan annabi ne. Wa sunan wa aka kira a farko a yi sai ba yi shi aka drama wallazina ma'ahu ashiddau al-kufari. To me ya kawo a wani sabi an kai sun shi a cikin da yake da sun sabi ba shi ya kamata mu koma makaranta da dai bari malamai sa fara kwakwalwar mu. Lallai matasa sun yi bacci da yawa, sai ta tashi tsaye.
Muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske da ƙarin wannan bayani, Malam Kabiru, ana hakan. Na'am. To ina ganin akramakallah yanzu haka muna da baƙo a gida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko za ko yau alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa Rahmatullah.
Na'am, bismillah. To ga dukkan alamu kamar mun rasa shi wannan baƙo ɗin, muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri. Minti ɗaya gare mu.
To masha Allah, muna yi ma kowa godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode sosai insha Allah. Sai dai idan Allah ta'ala ya kai mu shi wani sati din mai zuwa, sai mu dora insha Allah akan abin da ya shafi hukunce hukunce.
To ya yi kyau.
Haulihi ta'ala.
Allah ya ba da lada, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, anan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai dai ku tarbe mu idan Allah nuna mana sati mai zuwa. Kafin wannan rana muke yin ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.